Ya aiki?
Alhamdulillah.
To, baba, sunanka?
Adamu Tela.
Adamu Tela.
Eh.
To, baba, daga ina?
Na'am. Daga Maraban Jos.
Maraban Jos.
Eh.
Tun daga Maraban Jos ka taso ka zo ka kawo ƙorafinka.
Ƙwarai kam.
Yau ya kai kwana nawa da ka shigar da ƙorafinka?
Gaskiya na manta, sai dai yaya ta ga ta can, ita za ta yi bayani.
Riƙe ma mama abin magana. Mama, ya kai kwana nawa da kuka shigar da ƙorafinku?
Zai kai kusan wata 2.
Wata 2. To, ka ba mu labarin abin da ya faru, baba.
To, ni dai na hito daga unguwar Tsalha kan mashin. Shi kuma ya biyo wai.
Shiwa?
Shi mai mota.
Sunan shi?
Ban san sunan shi ba. Saboda ni ba sunan ba.
To.
To, na taho na hau kwalta ina tafiya. To, da yake a guje yake are hanya. Sai ya zo ya buge ni. To, buge ni ba na gane kowaye ya tafi. Ya ka abin da ya man kenan.
To, kun ga irin wannan bayanin? Irin shi baba ya yi a waje wanda ba wanda zai gane me ya faru. Sai ‘yar uwar shi da ya ce yayar shi ce wacce ta rako shi.
Ƙwarai kam.
Saboda abin da na lura shi ne akwai wasu abubuwa ma da ya sa shi yakan manta da su saboda abin da ya faru. Lokacin da na fara magana da shi ido da ido, wallahi komi ban kawo a raina ba sai irin abin da nake zargin cewa ya faru, kuma yanzu da ya zo ya zauna, ga shi abin hakan da ya faru a waje shi ne ya faru yanzu a nan.
Ƙwarai kam.
Sa ma yayar tashi abin magana ta faɗa mana ba'asin magana dalla dalla yanda ya faru, sai ku ji abin da ya faru.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Wannan gida mai albarka.
Mama, za ki buɗe baki sosai saboda
Wannan gida mai albarka. Wannan ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Ya ɗauko kwandon tumatiri zai tsallaka titi, sai wannan bawan Allah shi kuma ya fito daga Zaria. To shine sai ya bankaɗe shi ya faɗi. Da ya faɗi ya dinga Bala wane ne sunan shi ma?
Ya sunan shi mutumin? Mama.
An gashi nan dai yana a rubuce ne a
Amma
Bala Usaini ko? Ɗan albarka Eh, duba dai ɗan albarka.
kar ki faɗi sunan wanda baki sani ba, mama, saboda mu ba ma ɓata sunan mutane a nan.
Ya haƙuri ɗan albarka. ɗan hajiya, ya haƙuri.
Ya kamata a ce tun kafin ki shigo nan wanda kuka kawo ƙorafi kin san sunan shi, duk abin da kika san za a tambaye ki, mama, kin gano.
Eh. Haka magana take, ɗan albarka. Bala Usman, Bala Usman.
Ci gaba, mama.
To sai da ya ture shi aka ɗauke shi aka kai shi asibitin Rigacikun. Da aka kai shi asibitin Rigacikun aka kai kuma mota wurin 'yan sanda. To kai daga ganin shi zaka ce mutumin ƙwarai ne, yana ta kuka. Eh, aka zo aka ce to shi wannan ƙanana aka ce a kai shi gida a yi mai ɗorin gida. Da ya kuka suka je gida sai suka tai da mijin ƙanwata caji ofis na 'yan sanda. Sai ya ce zai yi komai, har mashin ɗin shi ma zai gyara mai. Sai ya karɓi ya ɗauki ₦10,000 sai ya ba mijin ƙanwata ce gashi a gyara ƙafai. To bai gyaru ba, tun daga nan tsinka tsinka ta same shi.
Ta samuwa.
Ta samu shi ya ƙanina ɗin. Yanzu nan da wuya ya wata 2 da lahiya. Wannan watannin ma da muka sai da muka kwana 6 ba mu zo ba. Da muka ba da ƙorafi da muka kwana 6 ba mu zo ba, yana asibiti. Yana fizge-fizge. To ta sanadiyar da wannan bugewa da ya mai, gashi ba ido ba haƙuri, ga ƙafa ta kare. To sai ya ce zai duba har mashin ɗin ma ya ce zo ya gyara mai, da dai ya samu aka bashi motar shi. Shi kenan sai ya tahiyar shi. Ko an kira shi ma tun yana ɗauka sai ya daina ma ɗauka wayar shi. Ka ji yanda aka yi, ɗan albarka.
Mama, lokacin da abin ya faru kin ce an ɗauki motar aka kai police station.
Eh.
Wane police station aka kai?
Na Rigacikun.
Na Rigacikun.
Eh.
Rigacikun a ina? Kin san sunan division ɗin su, ma'ana sunan police station ɗin?
Yana nan na bakin hanya, a ban san sunan shi ba, amma dai yana nan bakin hanya yake, mijin ƙanwata shi ya kai shi.
Da aka kai irin wannan ƙorafin cewa wannan haɗarin ya faru, akwai wanda za a haɗa ku da shi a ce shi ne wanda zai yi bincike a kan lamarin.
Eh. Eh.
An haɗa ku da wani a police station ɗin aka ce Kina da namban mijin ƙanwarki?
Sai dai mijin ƙanwata shi ya sani. Eh, ina da shi.
Kin zo da shi?
Eh.
Za mu kira shi.
To.
Shi ne wanda ya je police station ɗin tare da wani asibiti aka kai shi?
Shi ya kai shi ma asibitin, shi aka yi komai a idanuwan shi ya gani. Ban san sunan asibitin ba, amma in kun kira shi shi ya sani.
Eh.
Ya san.
Amma yanzu wata nawa da ya buge shi?
Kai, wajen shekara 7 fa.
Shekara 7
Shekara 7.
da aka yi wannan abun.
Eh.
To kun san wani abun mamaki, kun san me yasa na tambayi mama? Kafar mutumin nan a karye take har yanzu. A hankali Oga Yunusa zai sa shi ya fito ya zo ya tsaya a nan a haska kafar ku ga yanda take. Wanda ka buge, ku yanzu ba ku zaci cewa da na tambayi mama yanzu wata nawa za ta ce ƙila wata 1 ko wata 2 ba. Kafar shi a karye take, ba ta sarrafuwa. Ƙashin ya karye, nama ne kawai ya riƙe tsakanin ƙafar da saman ƙafan. Ai, a haska ƙafan duk duniya ta gani barista. Baba tsaya a nan. Yanzu bari kamara ta haska. Saboda jama'a kuma ba wannan ba ne kaɗai raunin ba. Ba wannan ce kaɗai raunin ba. Oga Shafi'u, za ka iya amfani da wannan kamarar ka ba mu wannan shot ɗin. Sa mai kujera ya zauna. Kuma abun baƙin cikin shi ne, wai idan mutum ya zo ya kawo ƙorafi aka ga shi ba kowa ba ne, shi kenan kawai sai a nuna ma duniyan ba kowa ba ne. Yanzu inda yana da wani ko kuma shi wani ne, za a bar shi da wannan ƙafar a haka? Kuma ka je ka ci gaba da harkokinka ka ce wai za ka ga ci gaba kai irin wannan abun, in dai abin da suka zo da shi duka abin da suka faɗi a nan gaskiya ne, shekara 7 ka buge ɗan adam yana cikin irin wannan halin, ba ma ka ɗaga wayarsu, ba ka san halin da yake ciki ba. Banda wannan raunin sai wanne ne mama? Ku sa abin magana.
Ba ido ɗaya kuma ga haƙorin shi guda biyu babu, sun zube.
Yanzu bai gani da ido ɗaya.
Bai gani da ido ɗaya.
Shekara 7. Kuma kafin faruwan abin kana gani da idanunka guda biyu?
Tuƙi ma yake yi.
Ku ba shi abin magana.
Kai, ba kuka za ka yi ba, ka bai kuka tukun.
Ya haƙuri baba. Ya haƙuri, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Shi ke sa shi kukan ai. Bara yake shi kuma bara bai san ta ma, kunyar ta yake ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Ni ne Adamu Tela Maraban Jos wanda mota ta buge.
Baba, kafin motar nan ta buge ka kana gani da idanunka guda biyu?
Lahiya lau nike da.
Mece ce sana'arka?
Keke nape.
Kake ja?
Eh.
A keke napep ɗin ne aka buge ka?
A na aji keke nape ɗin na ɗauko mashin, mashin ɗin ma nawa ne. To amma keken ba nawa ba ne ba. Ya anshi abin shi. Mashin ɗin da ya ture ni da ya ce zai gyara. Ba mashin ɗin an sace. Ba.
Kuma duniya na.
Mama, shi ya san abin da ke damun shi. Haƙurin muke ba shi. Kuma haka za ku dinga tausasa shi kuna ba shi haƙurin.
To.
Ƙwaƙwalwar shi fa.
Na'am?
Ƙwaƙwalwar shi ba ta amfani sosai.
To.
Wallahi ƙwaƙwalwar shi ba ta amfani sosai.
Ina nambar shi wannan ɗan uwan nashi wanda shi ya kai shi asibiti, ku ba mu nambar. Akwai bayanan da za mu fi samu a gurin shi.
Alhamdulillah.
Ku ba barista abin magana. Ku ba mu barista abin magana. A ba mu nambar. Eh, mu muka ce a kashe saboda doka ne a nan, amma za a ciro wayarki sai a kunna a karɓan mana nambar. Kun dai ga irin abubuwan da ke faruwa. A ƙasarka idan ba kai ko in kai ba kowa ba ne, to shi kenan kowa ya raina ka. A ƙasarka in kai ba kowa ba ne ba ka da ‘yanci.
A ƙasarka in kai ba kowa ba ne, to ana ɗaukan ka kai ƙasƙantacce ne. Kuma shi wannan abun ba kai kake ma kanka ba kuma ba a goshinka aka rubuta ba. Yanda Allah ya yo ka da ido biyu, ƙafa biyu, hanci biyu, haka shi ma wani ɗan adam ɗin waninka aka yo shi da duk wa'innan abubuwan. Ba a rage kowace halitta a tattare da kai wanda ba a mai ba. Amma kuma ka wulaƙanta ɗan adam ɗin da aka halicce ku tare.
Amma
Iri ɗaya komai aka yi maka, iri ɗaya komai aka mishi. Kuma har maganan ta je wurin hukuma, amma ta fita a gurin hukuma ba tare da an ɗau kowane irin mataki ba. Yanzu na farko shi kanshi idon nan da aka ce baya gani da shi, inda a ce a lokacin an ɗauki matakin da za a yi ma idon aiki, mai yiwuwa da yanzu yana gani da idanun shi guda biyu. Haka ita kanta wannan ƙafan inda a ce an ɗauki matakin da ya dace a kai, da yanzu ba a haka take ba. Da yanzu wannan ƙafar ba a haka take ba. Amma saboda ba a ɗauki mataki ba, shi ba kowa ba ne, ba shi da kowa, to yana da Allah. Kuma yanzu ya shigo dangin da ya fi kowane dangi faɗi a faɗin duniya. In dai kuma shi da ya ture shi ba mutuwa ya yi ba, to sai an bi mai haƙƙin shi. Wallahi sai haƙƙin shi ya fito. Ko da ko national anthem ne ta tsaya mishi a duniya ba hukumar 'yan sanda ba. Wannan ai wulaƙanci ne. Aba, barista bakinka na motsi.
Eh, dan hajiya, to dama na so in tambaye ta ne malam, bayan da ya daina ɗaukan wayanku, kun koma kun kai ƙara wajen 'yan sanda na Rigacikun ɗin, kun gaya musu abin da ke tafiya?
Eh. To ma mun kai ya ce ƙanwashi ita ce hukumar jirgin ruwa ko hukuma ko wace ce ta jirgin ruwa, to kai baka da ƙarfi ina za a
A'a, tambayan da na miki baki ba ansa ba.
Eh, ɗan albarka.
Na ce lokacin da ya zo da kuka ce ya ɗan fara taimakawa, sai ya zo daga baya daina ɗaukan wayanku ko?
Eh. Eh.
Ba magana yana hannun 'yan sanda ba?
Yana hannun 'yan sanda.
Kun koma kun gaya ma 'yan sanda kuma 'yan sanda ba su ɗauki wani mataki ba?
A'a wallahi yallaɓai, ba mu sake komawa ba.
To shi ne. Da sai ku koma in ba su ɗauki mataki kun ga da mu kanmu da a nan za mu tasa su gaba. Duk da yake dai a yanzu ɗin dai za mu koma wurin su mu ji meye ina maganan ta kwana. Amma da a lokacin da suka yi kuka ga yana muku wannan wulakancin bai sauraron ku, sai ku koma wajen masu bincike ku ce to in ma so in kila ya ɗauki alkawari a wurinsu a rubuce ne cewa zai taimaka mu bawan Allah na har ya ga ya warke, sai gashi ya gudu. To sai ku koma sai ku gaya musu, to kin ga nan in ba su da suka ƙyale ba su nemo shi ba ko ba su ɗauki wani mataki ba, to laifin zai koma kansu. To amma kuma kin ce ba ku koma ba sai kuka ci gaba da
Ba ni na kai shi ba. Yallaɓai, ba ni na kai shi ba, mijin ƙanwata ya kai shi, shi ya san komai duk yanda aka yi yallaɓai.
So ba za ki san ya koma ko bai koma ba kenan?
Eh yawwa, to amma dai ban tsammanin ma an koma ba kawai
Ba a ga
A koma.
yallaɓai.
nambar nashi ba ne shi mijin ƙanwar nan nata.
To ana bari a gani a nemo shi.
Ga can za a gani. To.
Allah kiyaye.
Za mu kira shi. Kuma sauran jama'an, saboda wannan shiri ne wanda duk duniya ne take kallo. Duk yanda ka kai ga nuna cewa kana jin tsoron hukuma, hukumar nan fa don mu take, to bai kamata mu dinga jin tsoronta ba ko kuma mu dinga nuna gazawarmu wurin tuntuɓansu akan haƙoƙinmu ba. Akwai wasu ƙorafe-ƙorafen da suke zuwa nan wanda ko da baka zo nan ba, in ka je inda ya kamata, police station ko a ina akwai. Akwai wasu ƙorafe-ƙorafen da police station kawai in ka je, duk da dai an san cewa in ka je baka da kowan raina ka ake yi. Saboda wasu daga cikinsu sun raina mu dama. Amma in ka je ka nuna cewa ka san haƙƙinka, ka san ‘yancinka, kuma kai ɗan ƙasa ne, to rainin nan yana raguwa. In ka san kana da gaskiya, ka tsaya a kan gaskiyanka. Don akwai dokoki da yawa wa'inda inda mun san su da ba a raina mu haka ba. Shi yasa Allah ya saka ma babanmu da alkhairi da ya ce zai kawo wannan makarantar ta koyar da aiki irin wa'innan a aikace. A aikace, a zahirance, ba wanda za a je ana cika maka littafi da rubutun da in an tsare ka ka karanta ma baka san me za ka karanta ba. Wanda ya je zai karanta injiniyarin an ba shi takardu komai yana yi. A ƙarshe Ba a taɓa ɗaukan shi an kai shi inda zai je ya koyi aikin injiniyarin ɗin a ce wannan notin motan babba ne ko ƙarami, in za ka kwance shi ga yanda za ka kwance shi, in za ka gyara wannan motan ga yanda, amma kuma in aikin sola ne ko wani abu a ce hau sama wannan wayar da wannan jan da wannan baƙan ga amfaninta. Sai dai a littafi kawai a ta cika shi da rubutu. Sai mu a nan Najeriya mun iya. Mutum zai karanta aikin lauya ba a taɓa ɗaukan shi an je da shi kotu ya ga yadda ake yin shari'a ba. Iyakan excursion ɗinmu da ake zuwa da yara 'yan ƙananu shine gidan zoo, su je su ga namomin dawa. Sai ka ce a gida baka da tibin da zaka kunna masu su kalla. Sai ka ce namomin dawan ne zai ƙare mu da wani abu. Ka biya kuɗaɗenka, a ɗauki ɗanka a je a kai shi. Kuma wai in ma za a je excursion ɗin, kai uba kai za ka biya kuɗin excursion ɗin. A ɗauki yaronka a kai shi gidan zoo. Ga abubuwan da za su ƙari rayuwar shi da kyau da mahimmanci ba a kai shi ya je ya gani ba, ba a sa shi ya je ya yi ba. Lokacin da yake da damar da zai koya duk bai koya ba. Akwai gyara wallahi. Shi ne Garba? Gaskiya kuma mu a arewacin Najeriya an bar mu ne a baya wallahi. An mana nisa, an bar mu a baya. Allah ya sauke. Lambar shi Garba mijin yayanta ko? Mijin ƙanwarta shi muke kira. Amma kuma Truecaller yana nuna min Abubakar mai gemu. Lambar nan to. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh dan hajiya.
Wa alaikum salam. Yallaɓai.
Ban kai dare.
Sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajja.
Allah ya taimaki Malam Hussein da mai gidan mu gaba ɗaya.
Alhamdulillah. Ka ma gane mai magana kenan.
Ayo, ai ina sauraron shirin, ina bibiyar shirin, ina tare da shi dama.
To mun kira ka ne mu ji cikakken bayani tunda kai za ka fi mana bayani akan mama da take nan da kuma shi baba.
Wannan gaskiya ne.
Menene abin da ka sani?
To alhamdulillah dan hajiya, abin da sani akan wannan kes na wannan yaro.
Mm.
Lallai a gabana aka buge shi.
Mm.
Wannan mai suna Usaini Bala Usman.
Oh, a gabanka aka buge shi.
A gabana aka buge shi don ni na ɗauke shi ma na kai shi asibiti da hannuna.
Ba mu labari.
To labarin da ke tasowa, da muka je asibiti da shi, bawan Allah da ya buge shi ɗin nan kuka yake, faɗuwa yake, yana ƙarawa kaci duka kenan. Muka je asibiti aka anshe shi a asibiti, aka ce ba za a anshe shi ba sai an haɗa da 'yan sanda. Na zo na kawo report a police station na Rigacikun. Aka ba ɗan sanda, muka tafi aka karɓe shi, aka kwantar da shi. Ƙarshe aka je ce sai mun je an yi foto. To duk ɗawainiyar da aka yi, wannan bawan Allah shi ya yi ta. Muka je aka yi hoton kwakwalwashi da wannan kafa da kake ganin ta a lankwashe ɗin nan. Duka mun je karaji na yi. Sanar haja.
Ina jin ka.
Yau wato shine da aka yi hoton shi, mu dai a guni suka nuna mana kwakwalwar shi normal. Tunda mu ba mu da ilimi akan abin. Wannan kuma kafa ɗori za a yi. To sai aka ce za a yi ɗoran asibiti, sai muka ce mu ba ma sa mishi filasta ɗin nan, a dawo gida a ɗora shi.
Ai ka ji.
To shi ne sai muka dawo da shi gida. Lokacin da aka yi mai ɗauri, ashe wannan da suka ce kwakwalwar shi normal ɗin nan tana da matsala. Wallahi Husaini, yaron nan shine ya kwance kafan nan da hannun shi, ya kwance ɗaurin, an mai ɗauri ya kai 5. Amma wallahi kafan nan bata zauna ba. Bawan Allah nan na san ya ba da ₦10,000 tun a lokacin, bana kusan shekara 8 ko 9 ba muke muka maganar nan fa. Zai kai shekara 8 zuwa 9 bana da wannan abu. Bawan Allah nan ya ce, Malam Abubakar, na ce mishi na'am. Ya ce a yi haƙuri, shi ba ƙaramin mutum ba ne ba. In ka san Hadiza Bala Usman, a mai cike suna wadda ta riƙe jiragen ruwa ɗin nan.
Mm.
Kan wasa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ya ce ya yi alkawali cewa lalle lalle yaron mutumin nan ko kafin shi ba ta samu ba, zai kai shi ko da waje ne zai fitar da shi sai an gyara mai kafan nan.
Ba ka da tabbas suna da 'yan uwantaka, zai iya faɗin hakan don ya gudu.
Wannan wallahi ya ƙone ce kan ya shi ce.
Ka yi bincike ne ka tabbatar da haka?
Ƙwarai, ai ƴaƴan Dr. Bala ne, marigayi Dr. Bala Zaria, wanda ake Dr.
To mu yi kes ɗin, mu ci gaba da magana tsakanin mu da kai da shi da ya buge shi.
Bala Usman, ƴaƴan shi.
Manta da 'yan uwan shi tunda ba su suka yi ba.
Masha Allah. To masha Allah, to ai muna hangen tunda ga yanda yake da ita.
Za a iya samun 'yan uwa, za a iya samun 'yan uwa masu kirki, kana ji? Za a iya samun 'yan uwa masu kirki, mutanen kirki, masu daraja mutane da martaba su, amma kuma ɗaya sai ya fanɗare.
Eh, ina jin ka. Eh,
To su ba zai yiwu shi ɗaya da ya fanɗare ya ɓata su duka ba.
wannan haka yake. Wannan haka yake.
Ci gaba da maganarka.
To shine ranka da in kai ka, da muka dawo police station yake ta roƙo, yake ta roƙo, yana kuka yana roƙo gaban DPO a lokacin nan. DPO ya ce, Malam Abubakar, kuke da haƙƙi. Bawan Allah ga abin da yake faɗa. Na ce to,
DPO na ina?
DPO na Rigachikun.
Ya sunan DPO ɗin?
Na ce wallahi wallahi ranka ya ba san sunan shi ba, dan ran da muka haɗu shi ko ran da muka rabu. Banda nan ban shi kuma banda sunan shi wallahi.
Ci gaba.
Ran da muka haɗu ran da muka rabu. To shine ya ce to Malam Abubakar, yanzu me ka gani akan wannan kes naku? Ga dai abin da yake faɗa. Na ce mishi to ranka yadda abin da Allah zai yi yayi, kamar yadda kuke nuna cewa lallai mu muna cutar kanmu da kanmu, duk abin da muka ce sai mu ce Allah. To sabanin an danganta mu da Allah ɗin nan, ya ce to lallai lallai akwai mashin ɗin shi, wallahi wallahi sai dai yan gwangwan aka sai da mashin ɗin nan ko sai dan hajiya. Sai dai dan gwangwan yayi alƙawarin zai maida mashi mashin ɗin shi, kuma kafan nan ko nawa za ta ci zuwa ƙasashen waje insha Allah sai ya gyara mai kafar shi. Wallahi dan hajiya tun da ya ba da naira nan 10,000 ya sa kafa shi ya tafi, wallahi tun muna waya da shi ya ɗaga waya ta har ya kai gaba ya ɗaga waya ta kwata kwata.
A police station ya ɗauki wa'innan alƙawarurrukan?
A police station.
A gaban wa da wa?
To a gaban DPO ne aka yi magana, duk abin da aka yi gaban DPO ne aka yi magana.
Kana da lambar DPO ɗin?
Amma wallahi wallahi ban san DPO na ban san sunan shi ba, kuma wallahi ban da namban shi.
Wane ne yake da lambar DPO ɗin a cikinku?
Ni kaɗai ne da lokacin ai nake shiga ina fita akan magana, ni kaɗai ne namiji a lokacin nan, sai yayan shi mace.
Kuma irin wannan abin ya faru, yallaɓai, ka kasa karɓan lambar ɗan sandan da yake bibiyar lamarinku.
To wallahi wannan lokacin kan tsakanin da Allah ba a shi namban shi ba, don har motar shi ya ta kwana a wurin, dan shi kanshi dan sandan domin Allah ya ce to ba zai saki motar nan ba sai ya ga abin da hali yayi na wannan bawan Allah da aka buge.
A police station, a police station ɗin an yi rubutu lokacin?
An yi rubutu,
An yi rubutu.
an yi rubutu tabbas, ya sa hannu na sa hannu.
Kuma da gaske ne cewa shi wannan mutumin da ya biyo ya buge wannan ɗan uwan naku one way ya biyo?
A'a, ba wanwai ba ne ba.
Ba one way ba ne.
A'a, ya fito daga Zaria ne zai shiga Kaduna. Shi kuma ya ɗauko tumatiri ne yana goyin ne.
Eh.
Ya ɗauko tumatiri ya zo ya ƙara mai sauri ne.
Eh. Oh, to ta baya ya buge shi.
Yau ta baya ya buge shi.
To.
Eh, ba wai duk ba kan suna kan wanwai ba ne su duka. Shi ba kan wanwai yake ba, shi ma direban mai mota ba kan wanwai yake ba.
Eh.
Sun fito hanyar Zaria ne. Dan shi ya fito daga wani ana ce shi yan makau.
Misalin ƙarfe nawa wannan abin ya faru?
Abin nan ya faru misalin wajen ƙarfe zai kai ƙarfe irin 2 ɗin nan ko 3.
Wane asibiti ne inda aka kai shi har aka yi hoton ƙwaƙwalwan shi?
Asibitin dai da aka kai shi kan cikin gari ne. Wallahi shi kan shi wani asibitin ban cikin garin Kaduna.
Cikin garin ina?
Wallahi shi kan shi ban san wannan asibiti ba, dan ban taɓa zuwa ɓangaren nan ba, ɓangaren nan wallahi. Amma likitocin da suka ba da hoton su suka ce a je can a yi hoton. Wannan likitan da aka kai shi a asibiti.
Yanzu in aka tasa ka a gaba za ka iya zuwa ka nemo asibitin?
Na san asibiti sosai ma.
Amma sunan asibitin ne baka sani ba.
Sosai ma. A'a, gashi nan in ka wuce gidan malam, gashi nan suna malamin na riga cikin malam wa yake da suna?
Kar ka kira sunan kowa, bar shi kawai, baka sani ba.
Inna lillahi.
Yanzu,
To ga gidan asibitin nan, kai ba asibitin na Jimre ba.
yanzu ka saurare ni, bar maganan asibiti.
Na
Sunan DPO ma da yake yin kes ɗinku ka rasa, balle sunan asibiti.
wallahi tallahi ba san sunan shi ba dan ban san.
Yanzu, yanzu abin da za a yi, Tunda kai ne ka san police station ɗin nan, kuma kai ka san lokacin da abin nan ya faru, kuma kai kake da cikakkun bayanai.
Eh, Gaskiya ne.
Bayan shiri za mu kira ka saboda ka zo mu tafi mu ɗunguma gaba ɗayanmu da mu da ku da shi wannan mara lafiyan mu je wannan police station ɗin, akwai bayanan da za mu fi samu fiye da wanda kake ba mu yanzu.
Eh, wannan kuma gaskiya ne.
Duk inda duk inda tangarɗa take ya isa.
Dama na ce mata ai sai an neme ni, na san za a neme ni. Yawwa.
Wannan bayanan da kake yawan yi da ma a police station ɗin ka yi lokacin da ya yi amfani.
Gaskiya ne.
Yawwa. Amma yanzu tunda an riga an sake har lamari ya kai haka, wani abun mu muke ja ma kanmu. Ko shi wannan simintin da kake ta surutun yanzu ba ku so a sa mai, da an sa mai da yanzu ba a wannan matsayin ake ba insha Allahu.
Gaskiya ne.
Saboda in aka sa mai a asibitin za su riƙe shi, ko da ƙwaƙwalwan shi ta taɓu ba zai kwance wannan abun ba. Amma aka je aka maka mai kara, yanzu aka ƙila sanda aka maka karan zafi ne ya ishe shi yake kwancewa, kuma bai da bakin da zai yi magana.
Wannan gaskiya Allah sarki. Kuma gaskiya ne.
In aka maka ma mutum wannan karan, jini ma baya wucewa tsakanin jijiya da jijiya. Kaga ƙafa ta kumbura, mutum ya rasa yanda zai yi. To ko wanda yake da cikakken hankali in aka mai wannan karan sai ya ji kaman ya kwance.
Ai lokacin akwai kima, akwai rauni a wurin kare.
Da kuma raunin aka je aka maka, da kuma raunin aka je aka maka wa'innan kararen da tsummo kara.
Akwai rauni a wurin kare.
Ka ji ai,
Yana gaskiya haka aka yi.
ka ji ai.
To ba damuwa. Allah taimaka.
Damuwa fa akwai ta, Allah dai ya wanye ta kawai. Amma damuwa ai akwai ta. In za a gyara, in za a gyara. Haba. Yanzu a shekara 7 so nawa ya zo ya gaishe shi? Ɗauki abin magana mama. To bari a sa miki abin magana.
Me ya sanya ba a kai shi ba inda aka kai ɗan shi inda ya kare? Aka ce ai gara a yi mai gida. Na ce ni dai ban gode da aka yi mai wannan na gida ba, gaskiya da asibiti aka kai shi. Aka ce to eh wallahi haka na ce.
Kika ce.
Aka ce to ai an riga an yi an gama. Ce to shi kenan mu muka yi jinyar shi. Da ni da ƙanwata da yake duk mata. To da abin ya buga fa ya dinga fizge fizge yanzu sai shi kenan sai hauka ya zo kuma. Gashi idan shi bai ji bai gani. Bai kuma cin abinci har tsawon wannan lokaci, ko zai yi sati yana wannan abun bai cin abinci.
Allah ya sauke. Allah kuma ya kyauta. In za a gyara. Barista, ina ganin ranar Litinin idan Allah ya kai mu, sai mu ɗauke shi a tafi da shi wannan police station ɗin, shi mijin ƙanwarki zai zo.
Yau shi ya zo.
Na mu tasa shi a gaba gaba ɗaya sai a je wannan police station ɗin. Tunda an yi rubutu akwai statement, wato ɗaukan bayanai, ba'asi. A jiki za a duba, dole 'yan sandan sun karɓi lambar shi, shi da ya buge shi.
Dama a statement ɗin duk da adireshin shi da sunan shi da wannan ban wayan shi komai.
Komai sai an fito mana da shi. Kuma ko da wannan DPO ɗin yanzu ba shi a police station ɗin, za a kira shi duk inda yake zai zo ya ɗauko wannan takardar. Haka ne ko ba haka ba ne barista?
Eh, haka ne. Allah sa ba ɓatar da fayil ba. An ce shi yawancin yana maganan wai wajen shekara 9 yanzu.
Barista, kana ina sai sun ba da kuɗi ake ba su takarda su yi rubutu a police station.
Haka ne.
Kuɗin da aka ba da a yi gadin takardun. Ko ba haka ba ne? Ko beli ka je yi in za ka rubuta statement a wasu police station ɗin sai ka biya kuɗin takarda. In ma ba ka yi wasa ba a ce ka biya kuɗin biro. Har da na typing,
Allah ya kai mu, za a je a ga inda aka kwana.
har da kuɗin typing.
Daga nan ne za a ɗora yau za mu ga ina aka kwana da bincike.
In za a gyara. Mommy Police, ban san ko kuna jin mu ba ko da mai abin cewa kafin mu sa baba da mama su je su zauna. Zuwa ranar Monday insha Allahu, tun da yau Asabar. Za mu bari har zuwa ranar Litinin. Idan Mommy Police tana ji na, in akwai mai abin cewa da Allah sai ku ɗauki abin magana Mommy Police.